Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Dahiru Usman ta'ala anhu. Muna mana barka da zuwa wannan shashi. Wannan shashi ne dai wanda yake sanar da mu babban da ke tafiya a duniyar yau ta ahalullahi. A yau za mu saurari Sheikh Farfeso Ali Pantami yadda yake ba da falalar Allah, yadda yake faɗan falalar Allah ba ta ƙarewa. In ba ku manta ba, an ta faɗa da su kwanakin baya akan cewa Allah na da falala akan salatin Annabi, especially Salatul Fati, yana da falala da yawa. Su kuma ba su yarda cewa Salatul Fati karanta ta yana da falala har a ninka maka ladan ninki ba ninki ba. Su dai sun ce ba su yarda dai kawai akan cewa Salatul Fati ko duk wani salati falalarsa yana da yawa ba. To yau dai za ku ji daga bakin Sheikh Farfeso Ali Pantami da yadda yake faɗin cewa Allah na iya tara dukkaninmu a cikin sekon guda ya biya ma kowa buƙatansa, wato falalar Allah baya yankewa. Idan farkon zuwanka kenan, ina son ka liking wannan bidiyo ɗin, sannan ka sharing wa group group, especially group ɗin da ka san masoya Allah ne da manzon Allah da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da Maulana Shehu Dahiru Usman, don su ji su daddage akan lamarin da suke yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Dukkaninmu a duniya Allah shi yake bawa kowa rahamarsa da ya ga dama. Kaga wani mutum dan kasuwa yayi kuɗi, ba shi ya bawa kansa ba, Allah ne ya bashi. Iya daga cikin rahamar Allah. In kaga wani ya haddace Qur'ani, yana daga cikin rahamar Allah, ba shi ya bawa kansa ba, yayi ƙoƙari Allah ya taimake shi ya bashi. In kaga wani da lafiya, ba shi ya ba kansa lafiya ba, Allah ne ya bashi. In kaga wani da imani, yayi ta roƙon Allah da kaskantar da kansa da ƙoƙari, Allah ta'ala ya bashi. Duk wata ni'ima ta duniya da kaga Allah ya ba wani mutum, to cikin rahamar Allah ne da yake raba mutane. Kuma idan zai yi, baya shawartan kowa yake rabawa. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓancewa da rahamarsa wanda ya so. Wallahu, shi Allah, dhul fadl. In an ce dhul fadl, shine ka ce sahibul fadl. Allah ta'ala ma'abocin falala ne. Allah yana da falala. Kiran cewa shi dhul fadl ya kashi bil ma'arifa yana bayyana falala da taskar Allah ba ta da iyaka. Kai ne kake da sanin iya balance ɗin akawun ɗinka, naira kaza da kaza da kaza, ko dala kaza da kaza da kaza, ko riyal kaza da kaza da kaza, ko pounds kaza da kaza da kaza. Shine kake da iyaka. Kuɗin yana iya karewa, amma taskar Allah ta falala ba ta karewa. Shi yasa ya kira ta da dhul fadl ɗin nan, ba ta karewa kuma mai girma ce. Hadisin da na yi ishara gare shi jiya na a ƙarshen karatu, hadisin Muslim, ya ishe mu darasi da manzon Allah sake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Hadithin Muslim, hadisi na 2577. Annabi yake cewa Allah ya ce, alhadithul qudusi ne, Allah ya ce, da Allah mu ji ƙarfin maganar nan, law anna awwalakum wa akhirakum, da za a ce farkon ɗan adam a duniya har zuwa ƙarshen ɗan adam a duk duniya, duk halittun da Allah ya yi, da mutum da aljan, tun daga farko har ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da duk mutanenku da duk aljanunku. Me yasa aka ce mutanenku da aljanunku? Saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Su biyu aka wajabta wa bauta cikin Zariyat ayata 56. Su biyu ne aka dora shi yasa Allah aka ce wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin. Dukkaninmu Allah ya tada mu a wuri ɗaya, tun daga babanmu Annabi Adam har ƙarshen ɗan adam a duniya, tun daga aljanin farko har ƙarshen aljani a duniya, duk a tada mu tsaya a wuri ɗaya, mu ɗaga hannu, kowa ya haɗa list ɗin bukatunsa a wurin Allah. In ka ga dama ka rubuto shi a cikin diary, in ka ga dama ka sayi exercise book mai shafi 100 ka rubuta, in ka ga dama ka sayi mai 1000. Kowa ya tsaya ya karanta bukatunsa ga Allah. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Dukkaninmu Allah ya ce in mun gama bayani zai iya biya mana dukkan bukatun. A cikin falalarsa, wannan duk abin da ya biya mana bai wuce a tsoma allura a cikin kogi a fito da ita ba.
Ɗan ruwan nan da allura ta fito da shi a kogi shine iya a cikin falalan Allah abin da muka rage. Ai Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne, dukkaninmu za a biya mana. Hikiman wannan aya shine babu dalilin hassada da ƙiyayya akan duniya. Idan na ga Allah ya ba wani abin da ya fi sauƙi, ni ma in zo in roki Allah, ai abin ba ƙare waye ba. Ita taskar Allah, duk abin da aka ba wani ya burge ka a ni'imar duniyar nan, a wurin Allah akwai wanda ya fi wannan daraja ninkin ba ninki. To me yasa wani ya roƙa ya samu, kuma kai maimakon ka roƙa sai ka zaka yayi wani ba wani ba, yayi aka yi to ya ba wani ba, ka roƙa Allah ya hana ka ne? Wannan shine abin da hadisin ke karantar da mu, kuma wannan shine saƙon ayar. Yana gaya musu cewa ai falala Allah na da yawa. Idan ya zaɓi annabinsa ya bashi wannan falala, me kuka roƙi Allah Allah ya hana ku? Mafhum? Tayyib. Ai akwai falala da dama na Allah subhanahu wataala. Babban saƙon turo annabi shine ya gayyaci mutane zuwa ga shirya. Idan ka bi shi ka samu shiryar, ka ci ribar ko baka ci riban ba? Ka ci ribar. A cikin saƙon da ya zo da shi, da kun mika kai za ku samu daraja a duniya da falala, kuma ku je lahira ku shiga aljanna. In kuka tsaya musu, sai ku rasa duniyar, ku rasa lahirar. Yau babu wata ni'ima a bayan ƙasa, tunda ba annaba ake turowa ba, wanda wai mutum ɗaya ne kadai Allah ya ce zai bawa. Taska ce ta Allah. Duk abin da ka gani, in ka ga wani ɗan kasuwa Allah ya albarkaci kasuwancin, kar ka yi hasada da shi. Ka dawo ka nutsu ka nemi taimakon Allah, zai iya maka wannan. Idan ka ga wani yayi nasara a karatu, kar ka tsaya hasada da shi, roki Allah, kai ma zai iya baka kaman wannan ko abin da yafi wannan. In wata kujerar mulki Allah ya ba wani, kar ka tsaya hasada. In kana nema, roki Allah, in ka nufi Allah, Allah zai iya baka. Me yiwa ya baka abin da yafi nasa. To ita rayuwar duniya a taskar Allah ba mu karar da wannan kwatankwacin tsoma allura a ruwa ba. So da haka yafi sauƙi da ka tsaya kana ta da jijiyar wuya kan yayi wane ba wane ba. Roki Allah ya baka. Allah ta'ala ya ba mu daga cikin falalarsa. Na'am.